Na san da an daidai a ci amfanin waƙa ba ci ba, sai yanzu na sa lokaci ya na tuba.
Ayya.
Bayan haka akwai al'amura wurin tuban na zaki. Ai na zaki ba tuba sai na fitasuwa. Ina faɗa ma mutanen duniya rashin darajar sata don abu da ne. Don da na ce na zaki ina son in faɗa ma.
Ke waƙa da kanka.
Ka ce sata ka aje ta don ka tsira kiyama ka aje ta, ko don ka sake suna ka aje ta, dogon ka sami daraja ka aje ta. Na ce in don suna an bace biyu. Don ka cika littafin ka da wuri hannun bisa bai dai an rubuta har na makwabta an diga musu don tsarin sata. In ka duba nan, kai matashi, in ka duba nan, ni an ranar kai ta. Don da shi ya cika littafin shi. Sai na ce na zaki ina son in faɗa ma, in ka zama mai kuɗi na In ka zama malam mai karatu, in tun da ba ka zama sarkin musulmi na za ka ɓarawo za a ce ma ba ruwa suna za kai, to kai ya amfanin kai.
Bari mu wuce, ina bidiyo.
Ina shi kai ina faɗa ma lalacin wanda, to kai da ba ka son ka lalace na amfanin kai. Na koma da ce mai na zaki ina son in faɗa ma, in kai Allah ya ba mulkin duk duniyar ga, in kai ka faɗi kowa ya yarda. Duniya Allah ka banza ya aje ta bai aje ta yawan sisin kwabo ba, ba ka yi nawa yi ta wuta. Ya ce ba wani kuri za a kai ba ɗiyanka ba wata yanga za su yi ba don wasu ɓarawo za a ci. To kai ni a ranar ka yi, tunda ka ji wanga duk wanda ya zama duniya lalata ɗabi'a. Kai ma ka gudane ta mana. Ko za ku da an zana tuba sai an zana tuba sai ko an faɗi rashin darajar sata. Sai na koma sai ce na ai ya tuba wurin sarkin musulmi, ya tuba wurin Usman Gulma, dan aka kan mai aka kai da can ya yi kunya. Sai ni ce kai wacce kumiya za a ka tsoro inda kumiya duniya ta bance kumiya la ta ba. Kowa suriki na ya ishe mishi ƙarna cikin yan kwanda yara a nai mishi kuwa a mai shi haka ma kumiya duniya. To kai in ba ka son surukin ka gare ka cikin mugun hali ba ka gudun sata. Sai sa mutane ga mu da ilimi, ga mu Hausawa. Hausa ta riƙe dan da gariya ba da wani yayi ba. Kun bari lokaci ya wuce. Yanzu ni ko kula da kiɗi na ba a ɗan gidan rediyo ya tallata ba. Ba wani ɗan talabijin ya tallata ba, ba wani ɗan jarida. In na zaka taro da na gaba a tare sai in koma wurin ɗan caca ina kiɗi. In yi ta kiɗi na da nan wani babba ka ce, kai mai kiɗin can in ya gama ta yi min kasa. Mata ɗan tutu, direbobi, wasu ƴan tasha. Kaji inda kiɗi na ya yawo har ya gama duniya har ya kai waje. Don da kaga an tare ni nan haka aka tare ni Makka Jarwal inda ƴan uwa aka yi kiɗin ga shi na aka yi ya ta Sudan akan wanga waƙa. Nan gida an makara ne. Saboda na yi waƙar masu cin gajiyar da ya akwai wanda sai da kasan ɗina sai Makka. To mu so da za mu yi ba in mun je lahira. Kuma ita waƙar barayi. Ita waƙar barayi. Ina ganin waƙar barayi in dai ɓaci, har dai ɓacin mutum. In har ɓacin mutum yana samun lada. To ina ganin an ja kaya bisa bai na don aka saka ta ne ita ce shege gabo. Kuma akwai wani tarihi wanda na bari ban ce sai bayan duniya ba, amma sai ya nisa. Akwai kalmar da nake cewa duk jama'a ta ta gabo ko na mutu ko ƴaƴana ko jikoki na, da an ga ana ta ai jama'a ta ta gabo. Don haka kai ɗan gabo da kace kada in bar kiɗi, wanga kiɗi yake ba da waƙa, wanga kiɗi yake ba da waƙa yake a karɓa, wanga kiɗi yake ba da waƙa yake a karɓa, duk ƴaƴana ne. A kiɗa shi kam, mun ban kwana. Sha Allah. Sha Allah. Wanda ka san da ko an kiro ni, Suna da wa Malam Ibrahim ya ce ku bashi da kiɗi. Haka yanzu da duk talauci ya same da sa'idu ɗakin gari ko maga ta kaza wanda duk ya gana yana ce a bashi kuɗi akwai da lura da aka yi. Alhamdulillah, na gode, na gode, amma jami'a sada duk kuke buƙatar wata magana ko lacca za a wa ɗan makaranta inda zai ɗaura kai a aika mai ito ko a kiran da wani.